Fabrairu, miladiya 2026. Tafsirin na yau da wannan babban masallaci na Kano zai ci gaba da inda aka tsaya cikin Suratul Isra'i, sura ta 17, aya ta 68, wanda zai karanta mana Alƙur'ani mai girma Sayyidi Abdul Abbas bin Dr. Sheikh Bashir Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Wanda zai bada fassara cikin harshen Hausa shine Dr. Bashir Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجيكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجيكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا. وإذا مسكم الضر في البحر، yadda baya ce rabbukum allazi yuzji lakum al-fulka fil bahri litabtagu min fadli innahu kana bikum rahiman. Allah ke ingiza jiragen ruwa akan kogi don ku nemi falalar Allah ta hanyar kasuwanci. To wajen kaɗaituwansa kuna bauta wani Allah, gumaka kenan. Sannan kuna ɗiban abin da yake arziki ne na Allah. Shaiɗan ya koya muku shariku fil amwali wal auladi wa idum. Wa iza massakum ad-durru fil bahri, in wani abu na tsoro ya same ku kuna cikin jirgin ruwa. Shi yasa jiya na bada misali da jirgin sama, saboda dukkan su kamar yadda na faɗa suna sailing ne akan kogi. Yadda jirgin ruwa yake sailing akan kogi, shi ma jirgin sama yana sailing ne akan kogin iska. Da haka shi yasa fargabar iri ɗaya ne. Wa iza massakum durru, idan wani abun tsoro, nan an ce durru abun cuta, amma ana nufin tsoro, fil bahri a kogi, to dalla man tad'una illa iyya, duk wanda kuke bauta kuma ba Allah sai ya bace muku. Ba kwa kiran Lata, ba kwa kiran Uzza, ba kwa kiran Manat ko wani gunki ko Hubal ko kuma wani cikin gumakanku, ba kwa kiran wannan, Allah kadai kuke kira lokacin. Bai za da kibumil yana ta fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri idza hum yushrikun. Wani waje ce falamma najjahum ila al-barri faminhum muqtasid wa idza ghashiyahum mawjun kazzulal da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din. In igiyar ruwa wato ya fisge kogi, jirgin ruwa zai fada, arna masu bautar gumaka a ciki ba mai kiran gunkinsa ko ɗaya. A'a, Allah suke kaɗaitawa, suna kiransa shi kaɗai, Allah, Allah, Allah ya ƙwace su. Da ya ƙwace su kuma sun dawo tudu, falamma najjahum ilal barri idza hum yushrikun, sai su komo suna yin haɗa Allah tarayya da gumakan kamar yadda suke yi. To wannan dalla man tad'una, duk wanda kuke kira dalla sai ya ɓace muku, illa iya, sai Allah shi kaɗai ne zai rage, shi za ku ta kira. A ba kwa kiran waninsa a cikin kogi, ba kwa iya haɗa Allah tarayya, har ma kuna ci masa alƙawari. Wa zannu annahum uhida bihim da'aw Allah Mukhlisina lahu dina la in anjaytana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin. Cewa Allah, muna roƙonka ka cece mu daga wannan masifa da halaka da za mu faɗa ciki. Mun ma alƙawari in ka cece mu daga wannan, wallahi za mu zama masu gode maka. Falamma an ja'ahum idza hum yabghuna fil ardi bighairi al-haqq ya ayyuhan nasu inna ma baghyukum ala anfusikum. Da ya cece su kuma sai su koma suna zalunci a bayan ƙasa, suna haɗa wa Allah tarayya, dan babu zalunci kamar Allah ya halicce ka dan ka bauta masa, ka ɗau bautar ka kai wa waninsa. To ba taɓa azzalumi irin wannan ba. Wal kafiruna humuz zalimun. A dalla man taduna illa iyyah. Falamma najjahum ila albarri, in ya tseratar da su zuwa ga tudu, sun bar kogi, sun ga sun tsira, sun sauka lafiya. In a jirgin saman ne suka ga sun taɓa ƙasa lafiya, jirgin ya sauka bayan da yana tangal-tangal a sama, to nan kuma sai ya zama falamma najjahum bari a arabtum, sai ku juya ku ba wa Allah baya, ku ki bauta masa, ku riƙa bauta gumaka a maimakonsa, ko ku haɗa masa tarayya da waɗansu abubuwa. Wa kana linsanu kafuran. Ka riga ka san dai daman ɗan adam haka yake a al'adansa, wato a ɗabi'arsa mai yawan butulci ne in an ce kafur, kuma har yanzu mai yawan kafirci ne in an ce kafur. Kafur kalma ce da take iya haɗa butulu da kuma kafiri a lokaci guda. Shine hikimar da aka yi amfani da ita a nan, dan ana iya samun musulmin ma wanda yake ba daidai ba, in ya gan shi a jirgin ruwa tana tangantangan ne, ita tuba wa Allah, ya ce wallahi zai yi daidai. In ya tsira kuma shi, in an ce wa kana insanu kafuran, kaga shi ba kafiri ba ne, amma sai nuna butulci, ba zai yi wa Allah abin da ya kamata ba. Malamai suna cewa wannan kalmar ta al-insan, duk Qur'ani tun daga Bakara har Nasi babu inda ya kawo insan, ba inda ya kawo kalmar al-insan face ya kawo kalmar suka a kusa da ita. Ba za ka ja ce insan ya yi yabo ba. In ka ja ce wa kana insan, sai ka ja ce kafuran, wa kana insanu qaturan, wa kana insanu aksara shay'in jadala, kulikal insanu min ajal, utila insanu ma akfara, innal insana li rabbihi lakanud, innal insana lakafur. Duk inda insan ya zo tun daga Bakar har Nasi, ba za ka ji kalmar yabo ba duka. Mai hikimar ɗan adam a ɗabi'arsa ne, a ɗabi'arsa wato halaye na rashin kirki sun fi yawa. Duk wannan sifofinsa ne a ɗabi'ance, saboda abin da aka kwaba aka yi mutum da shi, kamar yadda muka karanta a baya, bayan an yi shi kuma yanzu duk mutum in ka same shi, da za ka ɗauki mutum kamar da shi kwalba, ka samu wani abu mai ƙarfi ka buga shi a jikin abun ya fashe, duk abin da ya zubo daga cikinsa in ya taɓa rigarka ba za ka yi sallah da ita ba. Dan daga jini ne ana ji, sai wataƙila najasan bayan gida ko fitsari ko naman da ke sirke da jinin, ba wanda zai taɓa ka ba sai ka wanke rigar ka yi sallah ba. Ka ga mutum ta waje ne ma kawai ke da tsarkin da zai jefa da Allah, amma ta cikin zallan najasa ne. Don haka sai ya zama da ya zama bai da gata, ga yadda yake a ƙunshinsa, a zahirinsa, iya abin da yake cikinsa kenan. Da Allah ya tashi fifita shi, da za mu karanta gaba, da karama bani Adama, da Allah ya tashi fifita shi sai ya ɗauko wanda ya fi kowa tsarki, ya fi kowa tsafta, ya fi kowa daraja, wanda komai nasa yabo ne, komai nasa ɗaukaka ne, yana can sama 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 da mala'iku. Ɗan adam kuma na can ƙasan ƙasan ƙasa. Amma da yake Allah na so ya ɗauko ɗa da ya ɗaukaka shi, sai ya sauke shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin mutane, sai ya zama an ɗaga shi, an fifita shi da zai karanta mana a gaba. Amma ɗabi'ansa kan wa kana insanu kafuran, ɗan adam mai yawan butulci.
أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاسبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا؟
أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا؟
Afa amintum, a'a, to don kun dawo tudu sai ku haɗa wa Allah tarayya, kun ga kun tsira daga matsalan jirgin ruwa, sai iza hum yushrikuna ko fa minhum muqtasid ko da sauransu. A shikenan sai ku ɗauka kun tsira. Kun manta Allahn tudu shine Allahn kogi? Kun manta ba Allah biyu ba ne? Kun manta yadda yake da ƙarfin nutsar da ku a ruwa yana da ƙarfin nutsar da ku a ƙasa, ya tsaga ƙasar ku kife a ciki? Dan me kuke zama kuke feeling safer in kuna kan tudu akan in kuna kan ruwa? Ba ku san tsakanin ruwa da kogi ɗaya janibin ɗaya ba ne, ɗaya ɗaya janibi, nan janibul barri, nan janibul bahri? Ba ku sani ba? Ba ku san ashe ɓangare biyu ba ne? Afa amintum an yaksifa bikum janibal barri, dan kun fito janibal bahri sai ku ɗauka kun tsira? Ai kun yaudari kanku. Ai Allah da ke nitsarwa a ruwa shi ke tsaga ƙasa ma ya kifar da mutum. Ainihin kalman khasafa shine ma'anan ya ɓuya. Shi yasa ake cewa fa iza baraqal basar, alqur'ani cikin suratul insan wa suratul qiyama ko wa khasafa al-qamar. In wata ya kusufi ba ɓuya yake, hasken sa yake ɓoyewa ko? To shine idan ƙasar ta tsage kuka faɗa, ta buɗe kuka faɗa ciki, ai ba mai ƙara ganin ku. Yadda in a kogin ne ma, in kogin ya buɗa ya haɗe jirgin ruwa, wa zai ƙara ganin ku? Kaga kusufi ne a ruwa, kusufi ne a tudu, tunda duka ɓacewa ne, duka neman ku za a rasa. Afa amintum, yanzu kun amince, an yaksafa bikum janibal barri, Allah ya kisfe ƙasa da ku, ma'ana ya tsage ƙasa ya buɗe ta ku faɗa ƙasar ta haɗiye ku, yadda yawa ƙaruna, fa kasafna bihi wa bidarihi al-ard wa ma kana lahu min fi'atin yansuruna min dunillah wa ma kana min al-muntasirin. Ba kwa tsoron haka? Ai kamata ya firgicin kogi shine firgicin tudu. Firgicin da kake a jirgin sama shi ya kamata kai akan gadonka na bacci, tunda Allahn sama shi ne Allahn ƙasa, shi zai halakar a sama, shi zai halakar a ƙasa. Dan me kuke jin a nan kuna natse? Aw yursila alaikum hasiban, ko ya turo muku iska mai ƙarfi, iskar da take ɗauke da tsakon kwani, ta zo ta jajjefe ku ta halaka ku, tsakon kwani da ke wanda iska ta ɗauko, kamar yadda ya waɗansu kafirai a baya, ya yi wa kafirai Annabi Lutu ruwan duwatsu, ya halakar da mutane da iska. To iskar da take ɗauke da tsakon kwani ita ce ake masa hasiban. Summa la tajidu lakum wakila, ba za ku samu wani wanda zai iya tsaya muku koma bayan Allah ya iya kwatan ku ba.
أفأمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا.
أفأمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم به تجدوا علينا به تبيعا. Cewa aw amintum an yu'idakum fi taratan ukhra, to an jima in kun ji ku very safe in kuna tudu, ku ce ai nan gidana ne, nan ɗaki na ne, ina taka ƙasa ina gani, kuna ganin kawai ba ta tsage ba. To shi kansa kogin kun amince wata ran ba za ku koma ba ne? Afa amintum an yu'idakum fi taratan ukhra, kun amince yanzu, kun amince in ya mai da ku kogin wani karo na daban bayan kun tsira yanzu, fa yursil alaikum qasifan min rihi, ya turo muku iska mai ƙarfi mai kakkarya abubuwa, wacce take rubuta wanda aka iya kanannaɗe jirgin ruwa ta kakkarya shi, tana iya kakkarya komai. Qasifan min rihi fa yughriqakum, ya nitsar da ku, bima kafartum, saboda kafircin da kuka masa, tunda da kun kaɗe tashi a ruwa ya tsiratar da ku, kuma kun zo kun koma kafircin da kuke yi. To summa la tajidu lakum alaina bihi tabi'a, sannan kuma bayan wannan in bai kifar da ku ba, ya halakar da ku ba, ba za ku taɓa samun wani, in ji Allah, da zai bi muku kadi ya ɗaukan muku fansa ba.
Kowa yayi yana jira, yana fargaban akwai yiwuwan a ɗaukansa. Da yawa Samudawa kai ke fadamdama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawa, yadda yake bima kafartum, su ma ce bi zambihim fasawaha, sai ya ce me? Fala ya khafu uqbaha, baya tsoron consequences, baya tsoron uqbaha, bai tsoron wani consequences da zai zo daga baya. To sun malaka tajidu lakum alaina bi tabi'a, cewa baya tsoron ba za ku taɓa samun wanda zai zo ya ɗaukan muku fansa, ya bi sawu ya ce zai ɗaukan muku fansa ba, babu. Wannan ayoyi kamar da na faɗa a baya, waɗansu suna yi wa sufaye rashin adalci, su ce wai ai su ma suna kiran wani Allah in sun shiga masifa. To wai in sun har ma waɗansu suna cewa wai kafircin 'yan ɗariƙun sufaye ma wai ya mafi na arnan Makka, wai don Ƙur'ani ya ce arnan Makka in sun shiga kogi suka ga halaka sai su daina kiran gumaka, suna Allah, Allah, Allah. Wa amma shi wannan in ya shiga halakan nan ne ma yake kiran sunan shehin sai ce wani, wani, wani. To ashe kaga kenan ya fita daga wannan zirin da Allah ya ce arnan ne, tunda caye in dai arnan ne ya ga kansa ruwa za ta nitse, Allah zai kira. Shi ko wannan da yake zakiru ne ba arne ba ne. An gane magana ne? Da yake zakiru ne ba arne ba ne, ko ba kogi ko ba ruwa yakan kira Allah, inna kunna min qablu nad'u annahu huwal barur rahim. Duk wanda ka gama ya zama zakiru a cikin kogi bayan ya ga kogin zai halaka shi, ko ya zama zakiru a jirgin sama, ko jirgin ruwa ba tangantaga ne fara harrakawa yana zikiri, to albishirinsa ya yi a makare. Amma su zuwa da yake zakiran ne na gaske, ai ka ga ba za ku yi kogi ko su fara wayyo Allah, wayyo Allah ba. A'a, in ya kira Inyas dan yana kogi, ko ya kira Shehu Tijjani, ko saboda me? Saboda shi a wurinsa in dai kiran Allah a nan ne yake zama tauhidi, to arne ne mai kiran Allah. Qur'ani ya ce mai kiran Allah akan kogi original arne ne, halaka ya gani yasa ya kira Allah. Amma zakirin asali ana zaune lafiya yake kiran Allah, ba sai an ga halaka ba. Da haka ba ya fi arnan Maka kafirci ba ne, ya fi ku kuma muminan imani. Shi yasa shi a kiransa, kiran da ake yi wa Allah za a halaka, ana zaman lafiya yake wa Allah wannan kira a cikin ɗakinsa. Bai ga halaka ba, bai ga jirgin ruwa zai kife ba, haka kawai ya ta kuma da kan kuka ce ya dame ku da zikiri, ya dame ku da zikiri. Dan me? Ashe shi Allah ne abin tsoro ba kogi ba. Allah ne abin kira, abin tsoro ba kogi ba. Lokacin da kaji ya kira in ya kam, to ai a wurin sa ma ba abin tsoron ya gani ba ke da shi za a kira in. Kuma ma ba su ban arna ba ne, dan da shi arne ne Allah zai kira. Qur'ani ya ce arna kan Allah suke kira in sun ga kogi. Duka Qur'ani ba inda Allah ya ce in arna sun ga kogi sukan kira wani Allah. Jama'a ku gani fa, abin da suke tuban su bai da shirka sai zama tsantsan tauhidi. Dalili kuwa Qur'ani ya ce sifan arna in sun ga halaka a kogi Allah suke kira. Sai ga wani ya ga halaka a kogi sai bai kira Allah ba, sai ba arnin ba ne. Dan Qur'ani ya ce haka ne sifan arna. Sai ya fara kira Inyas ko ya kira shi Tijjani ko ya ba shi ba arnin ba ne kenan. Shi zai kira Allah ba sai ya ga halaka ba. A nutsuwa a da'ira, wasbir nafsaka ma'allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Da haka ai wannan ayan ma ta kore wa ƴan ɗariƙu arnanci kenan. Cewa da arnan ne su ma Allah za su kira. Da sun zama zakirai yau ba su yi a kiran Allah a zuci ba ne, ai a zuci aka ce a kira Allah a tuna shi ne, ba wai zikiri a daga murya ba. Da ƙarfi za ka ji suna zikiri. Ba arnan da ba zakiru ba ne in ya ga halaka ruwa, in ji Qur'ani. Wala karkaramna bani Adam.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. ولقد كرمنا بني آدم. To yanzu kam Bayan ni'imomin da aka faɗi a baya na kogi da na tudu da na ruwa da na abun nan, to ga Allah zai faɗi ni'imar da ta fi girma wacce wa ɗan adam. Walaƙad haƙiƙa karramna bani adama, mun girmama duka 'ya'yan annabi Adam, musulmansu da kafiransu, muminansu da shakiyansu, kowane ɗan adam abin girmamawa ne. Walaƙad karramna bani adama, ga irin girmamawan da muka musu. Wa hamalnahum fil barri wal bahri, wato duk abin da ba ɗan adam ba mai rayuwa a tudu, in ka gan shi akan abin hawa ɗaura shi ake, sai da ma aka sa igiya aka ɗaure shi. In saniya ne, in tumaki ne, sai an ɗaure su a ɗaura su a mota. Idan kaji ne, zaka ga ƙafafuwansu a ɗaure, ka gan su a mota suna leƙuwa ta windo. In tsuntsaye ne, tantabaru, ɗaura su aka yi. Ko kare ne ka gani a mota, ɗaura shi ake. Amma ɗan adam ne kawai. Amma da haka bar kowace halitta ta tafi da kafanta, ba za ta hau ba, dan ta san ba ta da yancin hawa abin hawa. Duk halitta in kamar ta ba dan adam ba, ba za ta zo tafiya ta ce ina abin hawa, na fito kuma ba abin hawa ba. Kama hanya za ta yi, don ba ta cikin wa hamalnahu fil barri wal bahri. Duk abin da ka gani abin hawa kan abin hawa, ɗaga shi aka ɗaure, aka ɗaura shi. Da son samu ma shi a sake shi ya taka, haka ne. Amma ɗan adam ko daga ɗakinsa zai je ban ɗaki, ba zai je a ƙafa ba, sai akan abin hawa. Ka san abin hawa, aƙalla zai sa silibas daga ban ɗaki zuwa, daga ɗaki zuwa ban ɗaki, dabo da walaƙar karamna bani adama kuma wa amanna fil barri. Ban ɗakin na a tudu yake ko ba a tudu ba? To da haka dole ya hau abin hawa. Idan tafiyan ta wuce ban ɗaki, ba zai sa silibas ɗin ban ɗaki ba, wai su takalma zai nema masu ƙwari da suka fi silibas sai ya hau. Zan je gida abokina ne nan makota, haka zai ce ko? In ya fi haka nisa, komin talaucinsa, ba zai je a kafa ba. In ya kai tafiyan keke, za ka gan shi a kan keke. In ya kai tafiyan babur, za ka gan shi a kan babur. Yadda tafiyan kafa ya fi na keke wahala, haka na keke ya fi na babur wahala, haka na babur ya fi na mota wahala, haka na mota ya fi na jirgin sama wahala. Sai ya zama gwargwadon nisan tafiya gwargwadon sauƙinta. Tafiya in kusa ce, shi ne sai an wahalar da kafa a yi, amma in ta wuce ta kafa, to a zaune ma za a yi. Sai a hau kan babur a zauna, ba a tsaye ba. Ta yi nisa da yawa, ai ba za a tsaya ba, sai dai a yi a zaune. Idan ta fi babur nisa, a cikin wani ɗaki mai suna mota za a yi, mai kama da sitting room, a zazzauna, a ɗaura bel, a yi bacci. Ka ga wayan na kan babur na bacci, na mota ba? To saboda wata tafiyan ta yi nisa sai ta ƙara sauƙi. Da yake ta fi na babur nisa sai ta ƙara sauƙi, sai zama zai iya bacci ma ba komai. Gwargwadon nisan tafiya gwargwadon sauƙinta. Idan ta fi na mota nisa ta jirgin sama, to sauƙin ya fi na kowanne, sai ya kwantar da kujeran, ya kwanta ya sha baccin awa 8 a jirgin sama. Dan me? Tun da ta fi na mota nisa, ta daɗa sauƙi fiye da mota. Za a raba abinci a ciki, akwai banɗaki, ya daɗa ya kwantar da kujeru ya yi baccinsa, ya tashi, ga mai kula da shi. Su cabin crew za su riƙa zuwa suna tambayansa ko akwai wani abin da zai ci ko zai sha, ko yana ɗan jin bai, ko sun ga damuwa a fuskanka sai sun tambaye ka wani abu ne. Ka san me yasa? Tafiyar ta ƙara nisa sai ta ƙara sauƙi, saboda wannan ayi wa hamallahum fil barri wal bahri. Sannan kuma duk dabbobin tudu, ana ganewa, ba su da hanya a sama. Duk dabba da take yawo a tudu, tun daga tsutsa har ƙwari, ana ganewa, in dai tafiya take a tudu, mai kafa huɗu ko mai kafa biyu, to ko mai kafa huɗu ko kafa fiye da huɗu, ba ta da hanya ta sama. Tun daga tsutsa har ƙwari har abin nan, tsuntsaye waɗanda suke ɗan tashi su yi gaba. Shi yasa kaza ba ta iya tashi da fiffike ta je daga farkon masallacin nan zuwa can. Me yasa? Ta zaɓa inda ƙafa take son tafi, ta tafi da ƙafa. In tana so ta yi kamar na balbela, ta tashi sama, amma ba za a mata duka biyu ba, tunda ita ba mutum bace. Zarar an tashi sai ta faɗi ta tsaya ta ci gaba da tafiya a ƙafa kaza. Amma kaga da balbela da hankaka da angulu da sauran tsuntsaye, su kuma ba su da daman takawa a ƙasa mai nisa irin na kaza. Su zaɓa ko hanyar sama ko hanyar ƙasa, amma Allah bai haɗa musu duka ba.
Ana gane wannan? Shi yasa tsakanin tsuntsu mai kafa biyu da ƙasa sai dai ya zo ya samu inda zai sauka, kaman irin helicopter mai saukan angulun nan. Yana sauka, in zai tashi kuma ya sake tashi. Tsakaninsa da ƙasa wurin sauka ne, amma ba wai wurin da ko in ya kwanta bacci ya tashi sama, amma ba wai wurin da zai taka ya yi tafiya ya yi kiwo ba. Ana gane wannan? Me yasa? Saboda kowace halitta ta mala'iku kuma da dukkan halittun sama babu kaman su, shi yasa nan ƙasa ba garin su ba ne. In kaga mala'ika a ƙasa ya zo wani special assignment ne, ko ɗaukar ran wani, ko kawo wani lada, ko kawo wani marar lafiya ziyara, kamar Imran Hussein wanda mala'iku ke zuwa suna gaishe shi, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko irin wannan. In dai kaga mala'ika a ƙasa, to ba ɗan gari ba ne, aika ya zo zai koma. Shi yasa Alqur'ani ke ba arnan Makka amsa a gaba: qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula. Da a bayan ƙasa mala'iku suke zaune suna rayu cikin nutsuwa kamar 'yan adam, su ma da mala'ika za turo musu manzo. Da kuke cewa me yasa ba turo muku mala'ika ba, dan ku ba mala'iku ba ne. Walau anzalna wala ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan wala labasna alaihim ma yalbisuna. To wannan kenan. Sai ya zama su ko mala'iku suke yawo, suke tafiya a sama. To a ciki duka ɗan adam kuma, sannan halittun da suke tafiya cikin kogi, ana ji, suke rayuwa cikin ruwa, in kana so ka kashe su, ka fito da su tudu su daɗe. Da Allah, da mai ake kashe kifi? A fito da shi tudu kawai ya sha rana ya daɗe, a ƙin mai da shi ruwa, zai mutu ko ba zai mutu ba? Duk girman kifin ko ba zai mutu ba? Zai mutu. Akwai abin da ake kira aquatic animals, dabbobin da ke tsakanin tudu da ruwa, irin su ya sunan kunkuru, irin su kada da ire-iren su, ana ce musu aquatic. Wato suna iya zama a tudu, suna iya zama cikin ruwa, amma za ga ba su da yawa, kuma suna da gida dole, tudu ne, ruwan ne gidansu. Nan za su ɗan fito sha iska ne su koma. Amma a ka'ida duk halittar da take rayuwa a tudu ba 'yan ruwa bace, wacce take ruwa ko ba 'yar tudu bace, wacce take tafiya a sama kuma ba ƙasa take tafiya ba. Mai tafiya a ƙasa ko ba ta iya tafiya a sama. Amma ɗan adam ne kawai a ƙasa shi sarki ne mai tafiya kan abun hawa, don basarake ne, ba zai tafiya a ƙasa ba. In ka hau ruwa ma za ka gan shi a ruwa kan abin hawa, don shi basarake ne, ba zai tafi a ƙasa ba. A ruwan ma zai shiga can cikin ruwa, can ƙarƙashin ruwa, ya dasa jirgi ƙato, ya yi watanni a cikin ruwa bai fito ba. Nan ma ya ji ya karɓi sarauta a can cikin ƙasar ruwa, saboda mai wahamalnan fil barri wal bahri, ya karɓi wannan. Sannan in kai a tudu kuma, daman tudu kan garinsa ne, da dabbobin tudu da na komai duk suna ƙarƙashin ikonsa. Hatta masu bashi tsoron da irin su zaki da damisa da wannan, sai musu wani gida wai gidan zu, ya kama su ya kai su, yana ba yara dariya da su. Masu bashi tsoron fa, saboda tsaba amauran masu su, ya kama su ya kai su gidan zu, wanda mutumin da in ya gansu a gidan zu, to ko dai kwanansa ya kare ta mummunan mafarki ko kuma ya razan. Amma yanzu ya kai ga za a ajiye su a gidan zu, a ana kallon su, ana tsokanan su. Sannan a sama shi ɗan adam yakan yi ƙaton gida mai ɗaukar mutum 500, ya hau sama da su ya tafiya da su, jirgin sama ke. Kai ya wuce saman da tsuntsaye da halittu masu numfashi ke tafiya, ya fita inda ma ba iska, mala'ika kaɗai ke iya rayuwa wurin, shine outer space. Ya fita har wurin, ya je outer space, ya je ya ga, ya fita galaxy, ya ga sauran planets da suke kewaye rana, ya ga solar system, ya ga duk waɗannan abubuwa, ya je ya gansu, ya yi launching satellite, ya jefa shi sama, tauraron ɗan adam, har ya je ya bar landmark a wurin cewa nan wurin America ne, nan wurin Rasha ne, nan wurin China ne, nan wurin inda ta jefa nata ne. Ɗan adam fa. Saboda mai wa hamalnahum fil barri wal bahri, kuma wal karama bani adama, wa hamalnahum fil barri wal bahri warzaqnahum min at-tayyibati, mun azurta shi da abinci mai daɗi. Anan dukkan halittu masu ci da sha, tsakaninsu da abinci in ɗanye ne, ɓare su za su yi su ci yadda yake, kuma da baki ba da hannu ba. Ka taɓa ganin damisan da ya ɗau abinci da baki ya kai yahu da hannu kai bai? Ko zaki? Zaki fa sarkin dawa ne, amma bai sai ya ɗau abinci da hannu ya kai baki ba, saboda mai baya cikin wa razaqnahum min at-tayyibati, sai dai ya kafa baki.
Sannan kuma idan ferocious animals ne, dabbobi masu cin, wanda suke misali masu yanka yaga mutum su ci nama ko dabba irin waɗannan da suke da ferocity, su kuma daga sun yaga jini ya zuba kawai za su kai, za su sa baki su ci. Dalili kuwa, ba sai an wanke ba, ba sai an tafasa ba, ba sai an gasa ba, barantana a soya. Don me? Ba sa cikin warazaqnahum min at-tayyibati. Idan kuma dabbobi masu cin 'ya'yan itace da ganye ne, su ma ba sai an je an wanke, an tafasa, an gyara, an yi processing, sannan an ɗaura a tukunya ya nuna, a sa man sauran ingredients sannan a ci ba. A dan ba sa cikin 'yan adam wa razaqnahum min at-tayyibati. Sai dai ga suna cin 'ya'yan ɗanye da hannu a da baki. Amma ɗan adam ne kawai ba zai ci ba sai an surfa, an gyara. Idan aka zo aka gyara gona, mai gona in ya zo shuka da farko, in ka ga yana tattala tsiron nan na farko, ka san in an shuka tsiron ta fara fitowa, babu damuwar mai gona kaman a ce wannan ganyen da ya fara tsirowa a matsayin tsiro. Haka ne, ya fesa maganin kwari, ya sa a ita kore tsuntsaye, a ita kore wanda su ne. Kai za ka ce wannan ganyen ne manufa, ba shi ne manufa ba. Sai masarar ta girma ta yi goyo, da hannunsa za ga yana sarewa. Da ya ƙi aje a ciccire, da hannun za ga yana cirewa don ta gama aikin. Sai ya ɓalle goyon masaran ko goyon gero ko na dawa. In ya ɓalle, to ka ga nan an yi screening ne, hatsi ne aka shuka, kamar duk hatsin ake so, amma da ya tsiro ana tattala shi yanzu, sai aka yi screening, aka cire zangarniya, aka cire ganye, aka ɗebe masara jikin totuwarta ko gero ko dawa. Sauran ya sunansa? Karmami. Sai a je a ƙona. Haka ne ko ba haka wani ba? Haka ake yi ba? Sharan gona ko sai a je a ƙona abin da da bai so a taɓa ba. In an taɓa an ɓata masa gona, shi da hannunsa zai je ƙona, kira shi wai sharan gona, dan da ya riga ya cire amfanin ko. To kaga masarar da ka kawo ta cikin ƙwarya, masarar da baka cire mata totuwa ba, tana da wato ɓawo a jikinta, ko gero ne mai ɓawo ko dawa. A lokacin yana murna an yi zaɓe shi, an tantance shi, ya ci. Wancan karmami da aka ƙona shi ne ya zama kayan rabon jahannama, rabon wuta. An ƙona shi kuma ya tsira. To ya daina murna, za a sake tantancewa. Shi ma masaran za a ɓare ɓawon, a ɓaɓɓare, a ɓaɓɓare geron, a ɓare dawar, a ɓare. Za a sake screening. An yi screening ko ba yi ba? Wannan ɓawon za a haɗa shi da wancan karmamin, sunansu duka sharan gona, shi ma a ƙona. Haka ake ko ba haka ba? To kaga saura ne, saura masara a jikin totuwa ko gero ko dawa a jikin totuwa. Kaga an yi screening na farko da na biyu, sun ci ko ba su ci ba? Suna murna, ashe screening bai kare ba. Sai a zo a ɓamɓare masara, a cire totuwa a jefar gefe, a ɓamɓare gero da dawa, a cire totuwansu a jefar gefe, su ma sai a tattara su zan shara a je a ƙona. Haka ne ko ba haka bane? Sai ya zama saura mai saura masarar da take ƙwarya ko gero ko dawa. Kaga an yi screening har sau uku, su sun tsira ko? To su daina murna, screening bai kare ba. Sai a kai hatsin nan gidan surfe, a je a surfa, a cire dusa, shi ma screening ne, a zubar, shi ma zama kayan wuta. Sannan a niƙa, a ware garin dusa, shi ma ya zama kayan wuta, shi ma sai a je a zubar a matsayin shara. In an niƙa sai a kawo gida. Wannan garin hatsi da aka kawo gida niƙaƙƙe, yana murna an yi screening wajen sau biyar duka ya ci. To screening bai ƙare ba, sai an sa rariya. A sa rariya a tantance. In an ƙare, mata suna da wani rariya da suke jinsa rariyar laushi, ana ganewa wanda ya wancan fa zai zo ya sieving, ya cire dukkan ƙarin ƙananan dusa ko ƙanƙan dusa, a bar zallan garin mai laushi. To wannan garin an yi screening wajen sau bakwai ya ci da saura, shi sai a kai shi tukunya. In an kai shi tukunya, shi ne za a yi tuwo da shi. Shi ma kayan miya daga gona ya biyo da same process har ya zo tukunya. Ga tukunyan tuwo, ga na miya. To in an dafa su aka sauke, wannan tuwon ya zama zaɓaɓɓen zaɓaɓɓun zaɓaɓɓun zaɓaɓɓu har hawa bakwai. Shi ma miyan haka. To sai an wanke kwano yanzu da tun da ya sha screen da yawa, ya zama babba, ya zama mai daraja. Ba za su zuwa sha ƙuri'a ba, kwanon ma sai an wanke ya zama tas, sannan sai a sa tuwon nan cikin tsafta. Saboda me? Saboda screen da ya sha yanzu ya mai da shi zaɓaɓɓen zaɓaɓɓun zaɓaɓɓu, ya zama safwa, ya zama shi zaɓaɓɓe ne tatacce.
Da haka miyar ma haka, idan aka zo ɗan adam ya ci a ciki, sai ya zama wannan tona alfahari cewa tun da aka fara neman abinci a gona dama don a kai baka ne, kuma shi ne manufa, kuma in so ƙwaloli to da saura screening bai kare ba. Idan ya gama ci ya ƙoshi, akwai digestive system a cikinsa, sai digesting abincin, ya ware wanda zai je glucose, wanda zai shiga jini, wanda zai waye waye, ragowar ya biyo bayan gida, a sake zubo da shi, a ce shi ma an tantance ya faɗi jaraba. To sai ya zama ya fi sauran mamuni, zaun shi ne tantancewan ƙarshe. To ya zama najasa, sai dai a bayan gida za a zo. To wannan shine wa razaqna min at-tayyibati, mun azurta su da daɗaɗan abinci, wa faddalna, mun fifita su, ala kathirin, akan yawancin, mimman khalaqna, abin da muka halitta, tabdilan, girmamawa. A nan malamai sun yi jayayya cewa da mala'iku da yan adam waye fi kenan? Nan Allah ya ce walaqad karamna bani adama, ya ƙara da ce wa faddalna ala kathirin mimman khalaqna tabdila. Ya za a yi? Sai aka ce eh, yan adam sun fi dukkan halittu, amma banda mala'iku. Amma kuma a cikin yan adam akwai waɗanda suka fi mala'iku daraja, kuma sunansu yan adam, su ne annabawa da mursalai. Akwai ma wanda ya fi dukkan halitta gaba ɗaya, da mala'ikun da mutane da aljanu da komai, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zama cikin yan adam. Saboda in ka haɗa wannan ayan da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke cewa, hadisin Abu Huraira wanda Bukhari ya fitar, inda yake cewa man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa man zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairun minhu, wa in taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi zira'an, wa in taqarraba ilayya zira'an taqarrabtu ilayhi ba'an, wa in atani yamshi ataytuhu harwalatan, ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل الخير حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني ولئن سألني إذا zuwa ƙarshen hadisi. To kaga ya ce khairin minhu, wanda ambace ni shi kadai, Allah ya ce zan ambace shi ni kadai. Wanda ambace cikin taro, zan ambace cikin taron mala'iku da ya fi taron shi. Kaga taron mala'iku ya fi taron mutane masu ma imani, dan masu imani ke zikiri ko? Amma kuma annaba an samu shugaba da tafi dukkan mala'iku. To wannan shi ke warware jayayyar da malamai suka yi. Yau mana kullu nasu.
يوم ندعو كل أناس بإمامهم، فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا.
Yawma nad'u kullu unasin bi imamihim faman utiya kitabahu bi yaminihi fa ulaika yaqra'una kitabahum wa la yuzlamuna fatila. Yawma nad'u kullu unasin bi imamihim. Wato akwai babbar rana a gaban yan adam, shine ranar alkiyama. Gaban dukkan halittu ma shine ranar alkiyama, yadda ya ce musu kunu hijaratan aw hadidan aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum fasayaquluna man yu'iduna qul allazi fatarakum awwala marra fasayunbiduna ilayka ru'usahum wa yaquluna matahu qul asa an yakuna qariban yawma yad'ukum fatastajibuna bihamdi. To ran da ya ce zai kira ku nan ku amsa cikin godiya, to shine yawma nad'u kullu unasin bi imamihi. Ran da za mu kira dukkan mutane yan adam, kowace jama'a za mu kira su da limamin su, shugabansu. Malamai sukan ce za a kira ni al'umma ce ya ummata Ibrahim, ya ummata Musa, ya ummata Isa, ya ummata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowace al'umma a kira ta da annabinta, imam da sunan shugaba annabi kenan. Har yanzu imam ya zo a Alqur'ani da sunan littafi. A suratu Yasin yana cewa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Duk abin da ka sani da zai faru cikin kaunu, mun riga mun rubuta cikin wani littafi mai bayani, sai kiran littafi imam. To idan an fasara yawma nadu kullu unasin bi imami, a ranar alkiyama sai ce ya ahlat taurati, kaga limamin su kenan littafin at-taura. Ya ahlal injil, limamin su kenan injila, asaina fi imamin mubin. Ya ahlal qur'an, mu kuma sai mu amsa mu ummatu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To sannan kuma a hakan bayan an kira al'ummatai da dukkan annabawansu, za kuma a kira kowace jama'a da nata shugaban. Misali a In mutane suna da shugabanni waɗanda suka musu shugabanci a koyarwa, misali, walau hakan aƙida ko fiƙh ko ɗariƙa ko wani abu, za a kira su da sunayen shugabanninsu a ƙarƙashin babbar tuta na shugaban halitta ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Faman utiya kitabahu bi yaminihi, duk wanda muka kira shi muka miƙa masa littafinsa ta dama, to wannan dama fa ma mun ta kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasiran. Duk wanda aka bashi littafinsa ta dama za a masa hisabi mai sauƙi. Akan hisabi mai sauƙin nan, Imam Bukhari ya rawaito hadisi daga Ummu Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man nuqishal hisaba uzziba. Duk wanda aka yi hisabi filla filla, wallahi sai ya wuta kowai. Sai da Aisha ta, ya Rasulullah, alam yaqul Allah ta'ala fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasiran wa yanqalibu ila ahli masruran? Ashe ba Allah ya faɗa Alƙur'ani ta wanda ya karɓi littafinsa ta hannun dama za mu masa hisabi mai sauƙi ba, kuma ya koma wajen iyalansa cikin murna ya tafi aljanna? To ka ce kuma duk wanda aka yi hisabi zai je wuta. Yace zalika huwa al-ard ya Aisha. Wannan ba hisabi ba ne, wato display ne kawai. A kawo kaya ajiye, wannan kayan waye? Kayan wane ne? To a wuce da su. Wannan fa kayan waye? Kayan wane ne? Amma in aka buɗe kayan aka ɗaga item by item, a ɗaɗɗaya aka ajiye, wannan ina ka samo shi, kuma waye baka, da wani kuɗi ka sayo, su kansu kuɗin ina ka samo su, wuri kaza, sai ajiye gefe. Sai a sake ɗauko wannan fa shi ma ina, tun daga aihuwa fa, tun daga balaga har barin duniya, duk lomar ruwan da ka sha sai ka faɗi wa ya baka ita, sadaka, kyauta ko sayo akai. Duk lomar abinci ka faɗa. To wannan ba wanda za a yi wa haka bai wuta ba. Ta ce zalika huwal arda ya Aisha. Wannan ai display ne, amma in aka ce an bi kadin mutum ɗai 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 ɗai, ba wanda zai kai labari. Shi za ki ta lan yudkhilal jannata ahadan illa amalu. Qalu wala anta ya rasulullah? Qala wala ana illa an yatagammadani Allah bi rahmati. Ba wanda aikinsa zai kai shi aljanna. Suka ce har kai ya rasulullah? Ki hannu sai dai rahmar Allah ta lulluɓe sallallahu alaihi wasallam. Dama shi ne ma babbar rahmar Allah. To wannan kenan. Wa man utiya kitabahu bi yamini, wanda aka shi littafinsa ta dama, to waɗannan su yi murna. Fa ulaika yaqra'una kitabahum, suna ce ha umqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya. To fa huwa fi ishatin radiya fi jannatin aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslamtu fil ayyamil khaliya. Wanda aka wani littafinsa na dama shi zaka ga yana ɗaga yana ta jama'a kun ga girmama wanda Allah mun kun gani. Ka ga da yake kiyamar ta kusa, duk taro yau in an zo a duniya na ba da lambar girma, kowa in an bashi sai ya ɗaga yana ha'u muqra'u kitabiya, kun ga lambar girman da aka bani? Da Allah kuna gani ko ba a nuna? Duk wanda aka ba lambar girma, gwamnati ko wata ƙungiya, za ga ya ɗaga ana ta ɗaukar hoto, wai ha'u muqra'u kitabiya, gashi ku karanta, kun ga irin girman da aka bani, award of honor ko waye merit ko whatever. Ana ganewa cewa ku karanta. Amma inna takaddan fursuna ne aka ta daure shi, zai daga ya nuna? A'a. Fa amma man ke bishimalihi kenan, sai yaqulu ya laitani lam uta kitabiya, ina ma ba bani san macin kama ni ba. Kaga lam uta kitabiya kenan. Wa lam adri ma hisabiya, ya laita kanat alqadiya, ma aghna anni maliya, halaka ni sultana. Allah ya ce malaiku ku zuwa gullu. To duk wanda aka wanta mita dama shine ya qara'una kitabahum, za su karanta littafin su cikin jin daɗi, suna nuna wa jama'a kun ga irin littafin da Allah ya bayar na shiga aljanna ta hannun dama. Wala yuzlamuna fatila, ba za a cuce su ko da gwargwadon zaren nan da ke kwance kan ƙwallon dabino ba, shine fatilan.
ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا.
ومن كان في هذه أعمى وهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. ومن كان في هذه أعمى, wanda ya zama a nan duniya yana makaho, ya makance gabanin wannan ayoyi da aka lissafa tun daga farkon surar nan har zuwa nan, tun daga farkon Qur'ani, tun daga Fatiha har zuwa nan, ya ji wannan ayoyi ya makance bai karɓa ba, to albishirinsa a lahira ma a makahon zai tashi. Wa adallu sabila, kuma ma'ana a lahiran ma wa nahshuru yawmal qiyamati ala wujuhihim umyan Wa bukman wa summan, yanda zai faɗa a gaba. Za mu tashe suna makafi, suna baibaye, suna kurani, kuma su taka da fiska. Allah ya kiyaye mu. Wa adallu sabilan, kuma zai zama batar tafi bayyana a can. Ai duk wanda ya bata a duniya ba lallai ne ya yadda ya bata ba, ko ya yadda? Kuma duk wanda ya bata a duniya ba lallai ya fahimci batar, amma a lahira ga batan kuru-kuru ya fahimta, kowa ma ya fahimta, duk duniya sun gane, ba kuma daman gyara, wuta zai ji. Ka ga wa adallu sabilan kenan. Tun da batar da ba ta gyaru, in a duniya ne za ta gyaru, a lahira ba ta gyaru ba. Wannan aya na wa man kana fi hazi a'me wa huwa fil akhirati a'me wa adallu sabila, Maulana Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam Sheikh Ibrahim Niass radiyallahu ta'ala anhu, wata rana a Makka yana muhawara da wani malami irin masu aƙidan sukan su masu sukan ɗariƙu da sufayen nan. Sai malamin ya ce masa, an ce kai babban malami ne a Afirka. Ya ce eh. Shi malamin makawo ne, shi malamin bawabin makawo ne. Sai yana magana da Maulan Shekul Islam, sai ce an ce kai babban malami ne a Afirka, kuma an ce in kana fassara Qur'ani kana yin tawili. Bai kamata in za a fassara Qur'ani a yi tawili ba, ya kamata ka faɗi daidai yadda Allah faɗa, ba tawili. Wato yana son an ce ar-Rahmanu ala arshi sawa, Allah ne ta kan al'arshi, ce eh, da gaske ne ya daidaita, a'udhu billahi, kamar yadda aka ji karatun misali da sauransu. Ba a tawili, ka isar wa Allah yadda ya faɗa. Sai Shehu radiyallahu anhu ya ce masa, ai waɗansu ayoyin dole sai an yi tawili, saboda in ba yi tawili ba ai ba su fassaru ba. Yanzu misali Allah ya ce wa man kana fi hazi a'ame wa fil akhirati a'ame wa adallu sabila. In an fasara ya ba tawili fa shine wa man kana fi hazi a'ame, wanda ya kasance a nan duniya makawo, to fa huwa fil akhirati a'ame, a lahiran ma sai ya tashi a makawo, wa adallu sabila. Yanzu ka ga yadda kake makawo, ke a ce kenan in ka je lahira ka tashi a makawo. Sai ya ce a ba haka ba ne, fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. A ai ba ya ce to ai kai tawili kenan. Fa inna la ta'mal absar, ai ga inda daidai inda za a fassara tukunna sannan ai gaba. Idanuwa ai ba idanu, ai zuciya take makancewa. To nan din bayan ka ɗauko, to Allah ya ce an zama ka a duniya, nan kuma an ce ido bai makancewa, ai kaga nan ma sai ka samu iskali. Wa adallu sabila.
وإن كانوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا.
Wa in kadu la yaftununaka an allazi awhayna ilayka litaftari alaina ghayra wa idhan lattakhazuka khalila ya rasulullah sallallahu alaihi. Kafiran nan sun matsa, sun matsa, sun matsa ma ya rasulullah. Sai suna ƙoƙarin su ga in zai yi su fitine ka a daga barin abin da muke maka wahayi na Alƙur'ani, dan ka ƙago musu wani abu, wai in ka musu haka za su riƙe ka badaɗi. Bayan kuma wannan aya ta sauka ne akan su kansu arnan Makka da suka ce wai in yana so su saurare shi dole sai ya ware ajin talakawa daban, ajin manyan mutane daban. Ba zai yi muna, in ji su, suna manyan mutane a gari, waɗanda suke zuwa su saurare ka duk bayinmu ne, irin su Bilalu, su Ammaru, su Suhaibu Sinani Arrumi, su da ire-irensu, suka babun Arati, kuma ka ɗauka mu muna manya mu zo mu haɗa kafaɗu da su a gabanka muna sauraron ka, ba zai yi ba, sai dai ka ware mana. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙoƙarin cewa in dai zai hana su zuwa jahannama, to bai sani ba, in dai hakan zai hana su zuwa jahannama, in dai da Allah zai bari, to da za a yi hakan dan dai kar su je wuta. Saboda shi ƙoƙarin kwato su daga zuwa wutan da suke ciki ne, don suna shirkan nan kamar suna wuta ne, mutuwa kawai ta rage. To suke ganin kamar haka zai yi, amma Annabi ba zai abu ba umarnin Allah ba, tunda Allah bai ci a yi ba. Amma shi dan kwatan su zuwa wutar ji yake kamar a inda yadda za a yi kowane irin sadaukarwa ne dan dai kar su shiga wuta, sadaukarwan ya kai. Ɗaya kenan. Na biyu, mutanen Ɗaifa sun zo sun same shi alaihi salatu wasalam a Makka, suka ce mun ji kace an aiko ka, in kana so mu ƴan Ɗaifa mu karɓi saƙonka, Sai ka ba mu dama daga bana zuwa baɗi mu ci gaba da bautan gumakan. Mun ma alƙawari baɗi za mu zo musulunta, amma da sharaɗin za ka haramta Ɗa'ifa yadda ka haramta Makka. Ma'ana yadda kace Makka harami ne, ba a farauta a cikin Makka, ba a kashe, ba a tsinke bishiya, ba a wannan harami ne, ba a yaƙi a wurin, mu ma ka haramta mana Ɗa'ifa, ka ce shi ma harami ne. Kaga shi kenan abinda Makka ke mana alfahari da shi mu ma mun samu. To in ka mana haka za mu yi. To sai Allah ya ce wa in kadu, sun kusata, ma'ana ba su yi ba. Shi ka'idan kada to abin bai faru ba. Ana ji? In ya ce kittu a mutu albariha, saura kiris mutu jiya, to ban mutu ba, ina da rai, da sa nace kittu. Kamar da Turanci kace "I almost died last night", na mutu kenan da Turanci. Tun nan sa almost, ai bai faru ba. Ana gane wannan? I almost left yesterday, saura kiris in tafi jiya, amma ban tafi ba kenan. Da Hausa ma in kace saura kiris, ai bai faru ba, tunda kiris din ya ki. Ana gane? To haka wa in kadu, saura kiris, wato sun kusata, la yaftununaka, su a ganin su suna gani kamar sun kai kusan da za su fitine ka ya Rasulullahi, ba su isa ba. Anin lazi auhayna ilayka, gabarin abin da muka maka wahayi, bai taftari alaina gaira, don ka kabo mana wani wanda ba wannan ba, ina har abada ba za ka yi haka. Izan inda ka haka nattaka zuka khalila, da sun ɗauke ka badaɗi.
ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا.
Walaula an sabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalilan. Jama'a, in kana neman ayar da take kan baba manzon Allah sallallahu alaihi a cikin Alƙur'ani, wannan ayar dole ka sata ciki, sai dai in baka fahimce ta ba. Dole ka sata ciki. Allah bai ke cewa annabinsa ba, walaula an sabbatnaka, ba dan mun tabbatar da kai kan hanya daidai ba. Dan Allah mukan ba ce ba ne ke walaula fadlu alaikum wa rahmatu ma zaka minkum min ahadin abadan ba. Yana sa mana kada ne? Ina ba dan falala Allah da rahmatsa da dukkan ku mutanen banza ne, ba mai tsarkaka ko mutum ɗaya cikin ku. Amma saboda girman annabi sai ya ce walaula an sabbatnaka, ba dan mun tabbatar da kai kan hanya madaidaiciya ba, laqad kitta, da haƙiƙa ka kusata, da ba kai ba ma, na almost ɗin ne na ɗazu, da bai faru ba. Laqad kitta, ka kusata, tarkanu, ka karkata, ilaihim, zuwa gare su, shay'an, ɗan kaɗan, ƙalilan, ɗan kaɗan ɗin ba kaɗan, ɗan kaɗan ɗin ma bai faru ba, ya kusata ne. Dan Allah, in Allah bai tabbatar da kwa ba, ka ai ko halaka ne. Wa amma annabi ce masa ake da ba a tabbatar da kai ba, ba wai ba karkatan za ka yi ba, da ka kusata ne. Ba za ka karkata ba, ka kusata ne. Laqad kitta, ka kusata, tarkan, ka karkata, ilayhim, zuwa gare su, shay'an, wato karkatan ɗan kaɗan, ƙalilan, ɗan kaɗan ɗin ma kaɗan. Alaihi salatu wassalam. Ka ga nuna bai karkata ba alaihi salatu wassalam. Allah ya riga tabbatar bai ma kusa karkatan ba, tunda Allah ce sabbatnaka, an riga an tabbatar da shi, ba yadda za a iya kusa da karkatan ma. Dama da ba a tabbatar da yawa nan ma zai kusa, ba fa zai karkatan ba, zai kusa. Kuma a aqidar musulmi ga wanda Allah bai tabbatar ba, ai ba maganan kusa, dole abin da zai faru mara kyau zai faru ko. Amma saboda annabi da girman sai ke laqad kitta, da ka kusata, hakika ka kusata ka karkata, karkata ɗan kaɗan. Na akwai tambaya? Na ba tambaya? Allah mana gafara, Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu da iyayenmu da malaman, Allah ya saka shi mu da alheri, Allah ya ji kan musulmi da rayu da mutan bakar sallallahu alaihi Allah ya ƙara mu shi karama, ya ƙara masa kusaci da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya zama da Najeriya lafiya, ya ba mu lafiya da lafiya da kwanciyar hankali, ya karɓi ibadunmu da azumi duka, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fatih ma qulta wa khatim ma sabaq bil haqq la ilaha illa anta al-aziz. Sallallahu alaihi wasallam, walhamdulillah.